Sayyidul anami.
Tsohon babban hafsan sojan ƙasar nan, Laftanar Janar Tukur Buratai, ya ce marigayi babban hafsan sojan ƙasar nan na gab da faranta wa 'yan Najeriya rai kafin ajalinsa ya iftila'in haɗarin jirgin sama. Buratai, a lokacin saƙon ta'aziyyar tasa ga marigayi Laftanar Janar Ibrahim Attahiru, ya ce tana samun gagarumin ci gaba akan yaƙi da ayyukan ta'addanci da ƙoƙarin daƙile sauran ayyukan da ƙayar baya a daidai lokacin da Allah ya
Sayyidul anami ya kanzi karimi.
Ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici ga dukkan 'yan Najeriya da masu son zaman lafiya, inda ya ce Attahiru da jami'an da suka mutu manyan hafsoshin sojoji ne waɗanda suka yi aiki yadda ya kamata.
لبيك النبينا خير الأنام.
Da suna
Buratai ya ƙara da cewa yana gab da sanya al'ummar ƙasar nan yin alfahari akan yaƙar ayyukan masu tayar da ƙarar baya a ƙoƙarin magance ta'addanci lokacin da wannan lamari ya faru. Babu shakka, ba na shakkar iyawarsa kamar yadda ya yi aiki a wurina a fannoni daban-daban, kuma ya san makamar aikinsa da haɗin gwiwar abokan nasa. Na yi matuƙar kaɗuwa da jin mutuwar Laftanar Kanar Ibrahim Attahiru da muƙaddashin shugaban leƙen asiri ta hukumar soji da mai riƙon muƙamin Provost Marshal da rundunar sojin ƙasa da shugaban ma'aikatansa da babban dogarinsa da muƙaddashin mataimakin daraktan kuɗi a ofishinsa da mai bayar da umarni da kuma matuƙan jirgin ma'aikatan da ke cikin jirgin sama da haɗarin ya ritsa da su a ranar 20 ga watan 21 ga watan Mayu a filin jirgin sama na Kaduna. A nan ina roƙon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya amshi shahadarsu, sannan ya saka musu da aljanna mafificiya.
Salati bai cika ba da kowa, girman ku ya samu aiki ko a khutba, ya ce haula'i ahli baiti